إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 19 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 15, 16 ko 15? Ya kamata ya zama 17 kenan ko? 16 ne na musulunci, 19, ba kwana 2 ne tsakani ba? Oh, kwana 3 haka ne. To, sha nawa kace? 16 ga watan huɗu shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 652 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin ya Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzonsa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Idan ba manta ba, muna cin kitabu zakati. A makon da a karatu da ya gabata mun karkare karatu babu bayani ta galizi uqubati man la yu'addi zakat, wato babun da ya bayani na kausasawa narkon azaba ga mutumin da baya ba da zakka. Mun cewa Allah zai mai da wannan dukiya ranar kiyama ta zama dabbobi wanda sun ga taka shi, in raƙuma ne su taka shi, in awaki ne su taka, in shanu sun ga tunkuyin shi da ƙaho, kuɗi ne a narka an ga masa lalas, ana mamana ana cewa wannan ita ce dukiyar da ta ce baka ba da zakka nata, gashi nan yau ta zama sanadiyar a yi maka azaba da ita. To yau sai malam ce babu filkan nazina lil amwali wa taglizi alaihim. Wannan babun zai bayani game da alkannazin. Kannaz siga ce ta mubalaga, an fahimta, na kanizu. Kaniz shine wanda ya taskace, ya tattala, ya rufe a ƙasa, ya ɓoye, asalin larabcin kenan, wanda shine kanz, daga kanzu, alkanzu dukiya da aka tattala aka ɓoye a ƙasa. To wanda ya ɓoye sai ce alkanis, jami sai kanizina, jami kenan, alkanis guda ɗaya, alkanizina da yawa. Idan ya zama kuma siga ce ta mubalaga da yawa sai a ce kannaz, mai yawan ɓoyewa. Jami sai zama kannazuna ko kannazina a gwargwadon yadda zuwa a cikin jumla. Kun fahimta? To wannan babin zai bani game da matar suka ci dukiyarsu. Sai ce wa taglizi alaihim, da kuma kausasawa akan masu kwashe dukiya tasu ba ta haram ba fa ake magana, tasu ta halas da suka nema da gumunsu, sai suka ma sun ɓoye ta. To wannan babin zai bayar na kausasa azaba a gare su.
Wannan yana da alaƙa da babin da ya gabata kai tsaye. Dan babin da ya gabata menene aka yi? Uquba na mutumin da baya ba da zakka. Uquba na mene? Mutumin da yake da kuɗi na aino ko kuma na addawabu almashiya wa kaza wa kaza, baya ba da zakka, wannan sai a yi masa wannan azaba. Wannan kuma wanda yake ya taskace shi ma din yana da wannan azaba din. To akwai wata mas'ala da maliki so tattauna mana ne a nan wajen a fakaice. Akwai ta aya da Allah yake faɗa cewa ladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a ce mene? Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Allah ce waɗanda suke alladhina yaknizuna zahaba wal fidda, masu taskace zinare da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ce da su don daga addinin Allah. Fi sabilillah a nan ba ana nufin sabilillah na kyauta ba, ana nufin zakka a nan, kamar da jumhurul ulama suka tafi akan haka. Wala yunfiquna fa Bashir bi azabi yawma yuhma alaiha, idan za a ɗauki wannan dukiyar ana a gasa ta, ta yi zafi, ta zama ƙarfe jajazir ko kuma mai uba, fa tukuwa biha jubahum, a ringa na aka a ringa nan a wata a ringa masu kayyu, ma'ana a ringa ɗasa masu a goshinsu da bayansu da ɓangaren jikinsu hagu da dama. Ko mala'iku sai sun ga masu izgilanci cewa to ga duke da kuka tara nan, ku ɗanɗana taskacewar da kuka yi. An fahimta? To wannan aya sai wasu tun daga cin sabai sai aka rabu gida-gida. Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan sai zama yana ganin alkanzu, wannan aya tana magana ne akan suwa? Akan Yahudawa da Nasara. Da haka ba kan musulmi take magana ba. Kuma ci abu? Da haka kenan idan musulmi ya taskace dukiya da kaza kaza, shi hukuncin ba zai hau kan shi ba kenan a bisa waccan fahimta, in ya zama akan Yahudawa take. Domin ai asalin ai menene? Ittakhadhu ruhbanahum arba ruhbanahum arba menene? Ahbaruhum wa ruhbanahum arbaban min al-masih bin Maryam, inda dai Allah ke cewa a Allah me kafin wannan ayar da makaranta wace ce ma a bayanta, wanda Allah ke cewa suna cin haramun Yahuda da Nasara a kansu, siyaki yana bayani kan Yahuda da Nasara ne. Har kuma Allah ce inna iddatash shuhuri inda Allah isna asara ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafa. Kaga kenan kamar ana magana kan kafirai ne. Da haka Muawiya sai tsaye da ayar a ina? Akan ahlul kitab take magana akai. To akwai wasu kuma irin su Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari yana da shi za mu shi hadisi za mu karanta da ruwaya Abu Huraira ita ma. Abu Dharr al-Ghifari yana kallon cewa duk wani abu da ya ɗoru akan buƙatar ka sai ka je ka aji, shi ma taskacewa ne. Da haka wannan abin ya zama kenan kanzu. Kun gane? Yanzu misali yawan bajet ɗin abincin gidanka ₦15,000 ne, sai ka samu ₦40,000, an samu ranar nawa kenan? To Abu Zar a wajen shi idan ka je ka aje 25 ɗin nan saboda gobe baka kashe ta yau ba, to kai ma fatukuwa bi hajib ahuhu wa junubuhum. Ina fata kun fahimci wannan abun. Za a yi maka azaba, ka zama cikin alkannazu na kai ma a wajen wane? Abu Zar al-Ghifari. Kuma haka za mu zo mu je ke bin sabai yana musu wannan wa'azin. To amma in ka kalli magana shi tana da ma'akhaz ta fuskar ma'ana, domin alkanzu shine abin da aka taskace. Ina fatan fahimci wannan abu. Abin da aka taskace shine musamman akwai wasu hadisai da aka samu a cikin Ahlus suffa, wani ya mutu an gan shi Washe gari ya mutu a gan shi da dinari nawa? A gyautan shi aga dinari guda ɗaya. Annabi ya ce kayyatun minan nar, lalas na wuta kenan ya bari. Ma'ana ya ci har ya ragu ya kwana da sauran dinari ɗaya bai ba da shi fi sabilillah ba. Kaga sai annabi ce kayyatun minan nar. Wani sake mutuwa aka shi kuma da dinari guda biyu, ya ce kayyata ni minan nar, dalas guda biyu na wuta. Kaga wannan zai iya taimakon Abu Zar wajen fahimtar shi cewa duk abin da ka bi kare kare kai ya ɗora a buƙatar ka, in ka aje shi ya zama kanzu kenan. Ku fahimci wani abu? Da haka sai na Abu Zar al-Ghifari yake bin sahabbai da ya gan ku sai fa ja muku aya walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi. Ina ba ta fahimci wani abu. To wannan kenan Abu Zariya da wannan fahimta din. Akwai wanda suke fahimtar kuma a'a, ita wannan aya tana nan akan fahimta Abu Zar din shine duk abin da rugun ka taskace zai zama ka azaba. To amma akwai ayoyin da sun shafa ita kuma wannan aya din. Da haka wasu sun tafi akan mene annasku, an shafa hukuncin ayar. Ga ta dai ana karantawa amma ma'anarta an shafe ta. Saboda mene? Ga sahabbai sun mutu sun bar gado, manzon Allah ma ya mutu ya bar gado, kaza da sauransu da kaza da kaza da kaza. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka suna ganin an shafe mene? An shafe hukuncin wannan aya din. To wasu kuma suna gani aslan ma ba shafe ta aka yi ba. Me yasa? Irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abu Huraira da irin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa da sahabbai, sun fitar da hadisi cewa suka ce ai alkanzu shine dukkan dukiyar da ba a fidda mata zakka. Akwai hadisi marfu'i akan haka din cewa kanzu ko mun yawan dukiyar, ko akan tebur take ko a ƙarshen ƙasa, in dai ana fidda mata zakka, suka ce laisa bi kanzin, wannan ba kanzu ba ne. Kun gane? Amma in ba a fidda mata zakka ko a ina ke, ita ce menene? Kanzu. To wannan fassara ta waɗannan sahabbai da mafi yawan tabi'ai da jumhur ulama shine fa dacewa da ita wannan ma'ana ta wannan karatu da mu ji insha Allah ta'ala. Shine duk dukiyar da aka aje ba a fidda zakka, to wannan ta zama kanzu. Sannan wannan mai dukiya din za a mai da ita narkon azaba, a ringa bugun goshinsa, ana bugun bayansa, ana ɗaga hammatarsa, ana maka masa cewa wannan dukiya da ka taskace ce. Allah sa kun fahimci wannan abun. Dalili akan haka shine abin da muka gabatarwa. Na farko dai ga nasoshin hadisi daga su Abu Abdullahi dan Umar da irin su Umar ɗin kansa da Abu Huraira da sauran sahabbai da yawa akan cewa kanzu shine abin da ba a fidda mai zakka. Abu na biyu, idan har ba a rage dukiya ta saura, ta yaya Allah zai ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari misli hadhal unsayin? Adadin zai mutu kenan, zai mutu ba koko ba ga kayan gado kenan. Ina fatan fahimta. To tunda aka shar'anta gado, kaga kenan akwai mene? Tunda aka shar'anta al-infaqu fi sabilillah, kaga akwai rago dukiya kenan. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka hakikata magana dai shine alkanzu wannan Abu Zarri a wajen fahimtar nan lalle babu shakka kuskure ne, ko da yake yana da hadisi amma kuskure wajen saukar da wannan aya ko kuma wannan hukunci hadisi na manzon Allah akan dukkan musulmi da masu fitar zakka da masu ba da zakka, kuskure ne. A'a, karatun in ya ɗora akan wanda ba sa zakka daidai ne, idan ya ɗora akan masu zakka wannan kuma kuskure ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka yanzu kafin mu ci gaba da karatu ce muna jawo hankalin wanda Allah ba su dukiya su yi ƙoƙari sun ga da zakar dukiyarsu. Wallahi in ba su fitar ba, wannan azabar da mu karanta ita ce ta bi sanar alƙiyama, ita ma za kuma a masa azaba da ita. Zai zama ba ka da wani jin daɗin da ba wani amfani da ka dukiyar taka. Kun fahimta? Yanzu kai a ce masu kuɗin Najeriya nan za su fi da zakar da Allah ba za a ɗan more ba.
A samu wasu chartered accountant ne cikin malaman musulunci su ce za su fidda zakar dukiyar Dangote, za su zo mai kai eh nawa ka tara ne. Kun san haka ake zakka, ba kai zaka abin nan ba, za ka faɗa ne sai a ce to zakar ka kaza ne kawo. Nawa account ɗinka ne Switzerland, nawa ne account ɗinka a Nigeria, nawa ne na America, nawa ne kaza kaza, duk a tattara. Sai a ce to yanzu a cikin wannan dala biliyan 100 musulmi suna da dala nawa kenan? Miliyan 2.5. Za ka ciro ka miƙo. Kai buwa eh, kai kuma naka dala biliyan 90, to kai naka kaza ne, kai kuma wane haka duk za a je a kwakwaso wannan dukiya. To shine fa kana fida zakka. Amma dan sadaka da za ka ringa yi a asibiti, wannan ayyuka amma ba zakka ba ce, wannan sadaka ka yi wannan hukunci. Amma zakka kasawa 40 za ka ba musulmai kashi ɗaya, shine ka yi zakka. Kuma duk wanda ke da kuɗin da ya tanada suka shekara tana da wannan yawan da su zakka, abin da zai kenan. In bai haka ba to bai zakka ba. Allah shi kyauta. Imam Muslim ce qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Isma'il bin Ibrahim an al-Jurayri an Abi al-Ala'i an al-Ahnaf bin Qais qala qadimtu al-Madinata فبينا أنا في حلقة فيها ملأ من قريش إذ جاء رجل أخشن الثياب أخشن الجسد أخشن الوجه فقام عليهم فقال بشر الكانزين بردف يحمى عليه في نار جهنم فيوضع على حلمة ثدي أحدهم حتى يخرج من نضغ كتفيه ويوضع على نقض كتفيه حتى يخرج من حلمة ثديه يتزلزل. قال فوضع القوم رؤوسهم فما رأيت أحدا منهم رجع إليه شيئا. قال فأدبر واتبعته حتى جلس إلى سارية فقلت ما رأيت هؤلاء إلا كرهوا ما قلت لهم. قال إن هؤلاء لا يعقلون شيئا. إن خليلي أبا القاسم صلى الله عليه وعلى آله وسلم دعاني فأجبته فقال أترى أحدا؟ فنظرت ما علي من الشمس وأنا أظن أنه سيبعثني في حاجة له فقلت أراه. فقال ما يسرني أن لي مثله ذهبا أنفقه كله إلا 3 دنانير ثم هؤلاء يجمعون الدنيا لا يعقلون شيئا. قال قلت ما لك ولإخوتك من قريش لا تعتريهم وتصيب منهم؟ قال لا ورب الكعبة وربك لا أسألهم عن دنيا ولا أستفتيهم عن الدين حتى ألحق بالله ورسوله. إمام مسلم حدثنا زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يبام حديثي قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، إسماعيل بن إبراهيم يبام حديثي عن الجريري دقى جريري عن أبي العلاء دقى أبي العلاء عن أحنف بن قيس دقى أحنف بن قيس قال قدمت المدينة نائسو غرم مدينة فبينا أنا في حلقة فيها ملأ من قريش. Kwatsam ina cikin wato halka, wato majalisi kenan wanda ake dan haɗuwa ana kallon juna din ana fuskantar juna. Kun fahimta ko? Shine halka. To ina zaune a wajen irja a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, akhshanin thiyabi, mai kaushin tufafi, tufafin shi busassu. In aka ce shan khashin shine abin da ke busasshe. Akhshanin jasad, jikin shi busasshe, watakila komai bai shafa ba. Akhshan waja, fuskar shi busassa, ma'ana ba alamar cin kaji da mai su apple da kankana, ina fatan ba wannan kamannin gaba ɗaya. Shi Abu Zar ya sallami duniya ne gaba ɗaya abin shi. Kun fahimta? Alasi ce faqama alaihim, da ya zo sai tsaya akan wa'annan mala'un min quraishin din. Faqala sai ce bashiril kanizina bi radfin, kai bishara ga masu taskace dukiyansu da wani dutse, yuhma alaihi fi nari jahannam, wanda za a gasa shi a cikin wutar jahannama.
Fayudau ala halamati thadi ahadihim, sai a ɗora shi akan wato ya sunan ɗan ƙurjin nan na kan nono wanda yara ke tsotsa, kan nono kenan da a taƙaice ko? To shine halama, kun fahimta? Yace to za a ɗora wanda zo akan wannan kan nonon ɗayansu, hatta ya khuruja min nuqdi katifaihi, har sai ya ɓullo wannan dutsen ta allon kafaɗan ɗayansu. Nugdi shine wannan allo na kafaɗa na baya. An ce nugdi ne saboda yawan motsin shi, duk sanda kake motsa shi ma yana motsa. Asalin nudugu shine mene? Alharaka. Kamar da Allah ce fa sayungiduna ilayka ru'usahum yaquluna matahu, ko kafarin kana ba su labarin tashi kiyama sai ga suna karkada kai. Ina fatan fahimta, suna wannan ya saba hankali, wai suna manzan Allah isgilanci ne. Wa yaquluna matahu, suna cewa to za tashin kiyama in ka ce gaskiya ne. To asalin motsi shi na ke cewa nugdu, amma abin da suke nufi a nan shine kashin baya na allon kafaɗa. Yace idan aka ɗora wannan akan nonon ɗayan su aka sa dutsen nan gasashe, zai shiga sai ya bullo ta allon kafaɗa na baya. Sai ya ce hatta ya khuruja, haka ne ko? Fayudha fi halmati sayyidi ahadun hatta yakhruja min nuri katifaihi fayudau ala nuri katifaihi, sai a sake ɗora akan wannan allon kafaɗa din hatta yakhruja min halamati sayyidi, sai ya fito kuma ta kan nonon shi ɗayan su ɗin. Ya tazalzalu, yana girgizawa, yana momotsa, shine ya tazazzal ya taharraku, yana bin jiki, yana karkada jiki din. Qala sai ya ce fa wada alqawmu ru'usahum, wayannan mutane gaba ɗaya sai kowa sun koyar da kansa. Fa ma ra'aytu ahadan minhum raja ilaihi shay'an, ban ga wanda ga cin shi ya bashi amsa ba, ba wanda ya maida mai da martani. Qala sai ce fa adbara, sai juya ba da baya. Wattaba'atuhu, ni kuma sai na bi shi, in ji Ahnaf ibn Qais kenan. Hatta jalasa ila sariya, har je zauna jikin wani dirka na masallaci irin kamar fila ɗin nan haka. Sai ce fa qultu, sai ce ma ra'aitu haula illa karihu ma qulta lahum. Yace wa'ancan mutanen da ka je ka zauna ka ga musu wannan karatun, ban fahimci komai sai cewa sun kyamaci abin da ka faɗa masu ne. Ƙala sai ce inna haula la yaqiluna shay'an, wa'annan da ka gani ba sa fahimta komai. Abin da yasa inna khalili Abul Qasim alaihi salatu wassalam, masoyina shine Abul Qasim, aminci Allah tabbata a gare shi, da ani wata ran ya kira ni, fa ajabtuhu, sai na amsa mashi. Fa qala sai ce atara uhudan, yanzu haka kana ganin Uhudu? Fa nazartu ma alai min shamsi, da annabi faɗa haka ni kuma sai na kalli minti nawa ya rage mu rana ta faɗi, shine fa nazartu ma alayya min shamsi, sai na duba minti nawa ya rage mun ko awa nawa ya rage mun, inda za a ce in tashi daga nan in je Uhudu kafin rana ta faɗi zan iya zuwa dawo ko zan isa wannan wajen. Sai ce wa ana azunnu annahu yab'athuni fi hajatin lahu, tsammani na inji Abu Zar annabi zai aike ni wajen wata buƙata tashi ne. Fa qultu, sai ni ce arahu ya sala, ina ganin dutsen Uhud din. Fa qala sai ce to ma yasuruni anna li mithlahu dhahaban, ba zai faranta mu a ce ina da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare ba, unfiquhu kullahu, wanda zan ce da shi gaba ɗaya, illa thalathata dinanir, face dinari guda uku. Wato da zai zama ina da girman dutsen Uhud gaba ɗayansa, to ba zai faranta mun ba a ce ban ciyar da shi ba, face a ce dinari uku ya ragu a cikinsa kawai. Ina fata kun fahimta. Ma'ana manzon Allah bai san ya aje mene dukiya, in yana da ita gaba ɗaya zai ciyar, sai dai ɗan abin da buƙata za ta kama. Abu Dharr yana so ya kafa hujja akan sahabbai da wannan hadisin fa, da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mene manzon Allah shi ma ya ce da yana kuɗi ba zai bar komai, duk zai ciyar da shi gaba ɗaya. Shi kuma Abu Zar abin da ke shine kowa ya kawo nashi a kashe a fi sabilillahi. Usman ya kawo, Abdurrahman ya kawo, Abubakar ya kawo, ko da ke Abubakar sanda ake hadisin ya rasu.
Allah samu dace. Sai ce summa haula'i, ya ce ka ji wani hadisin ko? Sannan wa'annan mutanen da na tsaya kansu nake wa'azi, in ji Abu Zar, yajma'una duniya, suna ta tara duniya, suna ta tara duniya, la yaqiluna shay'an. Yace wannan ba su da fahimta komai. In har ya zama manzon Allah dan gatan Allah ba zai iya aje dukiya ba da ya tara ta, to ya za a yi wani zuwan aje dukiya yana tarawa? Ina fatan fahimci wani abu. Wannan kuma zaɓi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakikatan jama'a, ba inda aka haramta tara dukiya inda ta halasu ne. Idan kuma har mene za a fitar da zakarta, ba haramta tara dukiya ba, ka nema ka tattala. Ga hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce manzo Allah ina dukiya sosai, wa ana zu malin, ko annabi ya je duba ni ina da dukiya da kuma wala yarithuni illa ibnatul li, banda mai gado sai yarinya guda ɗaya. A cikin hadisi ya ce wa anna zu malin, ina dukiya da yawa. Annabi Sa'ad mene ba bai mai faɗa ba. Hadisin Tirmizi cewa ki annabi ke cewa ma dalla da dukiya ta halas a hannun bawan Allah mumini. Ina fatan ma dalla da mene dukiya ta halas a hannun bawan Allah mumini, domin zai yi abin da ya kamata da ita. To da haka ba laifi ba ne haka. Amma shi Abu Dharr yana ganin to da irin wannan hadisan bai kamata a ce wani ya bar ko sisi a gidan shi ba. Ya kamata da ka gama cefane sauran ka ne wani basi cefane baka miƙa musu. To sai sake maimaita cewa a la yaqilu da sha'an. Qultu, sai na ce da shi, malaka wala ikhwatika min quraishin, to me gaminka da ƴan uwanka quraishawa? La ta'tarihim, baka zuwa ka nemi buƙatu a wajensu. Al'itira shine zuwa neman buƙata ga wajen wani. Me yasa baka je ka nemi buƙatunka ka kai masu buƙatu ba? Me wa ya gan shi? Khashanu thiyabi, khashanul wajhi, khashanu kaza da kaza. Kaga akwai alama ba daɗi rayuwa, ko ba haka ba? To me yasa ba za ka je ka ringa neman ta'tarim, ka je ka ce su baka ban, tunda ana badawa? Wato siba min, ka samu wani abu daga wajensu. Qala, sai ce la wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ba zan je ba, ba zan tambayi kowa ba. La as'aluhum an duniya, ba zan tambaye su game da duniya ba, in ce wani ya ɗauko wani abu ya bani na duniyan nan. Wala astaftihim an din, kuma ba zan tambaye su game da addini ba. Duniya dai kan bani buƙata, addini kuma na riga na koya a wajen manzon Allah. Sai ce hatta alhaka billahi wa rasulihi. Abu Zar ce haka za a ci gaba tafiya har sai na haɗu da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa a bisa wannan wato ra'ayi na da kuma wannan fahimta tawa, insha Allah ta'ala. Yau kun fahimci wani abun? To bari mu kasa hadisin sai mu zo mu biyo shi da fa'idojin da ke cikin sa. Malai ce wa haddathana Shayban bin Farrukh qala haddathana Abu al-Ashhabi qala haddathana Khulayd al-Asri an Ahnaf bin Qais qala kuntu fi nafarin min Quraish famarra Abu Dharr وهو يقول بشر الكانزين بكي من في ظهورهم يخرج من جنوبهم وبكي من قبل أقفائهم يخرج من جباههم. قال ثم تنحى فقعد. قال قلت من هذا؟ قالوا هذا أبو ذر. قال سيتي فقمت إليه فقلت ما شيء سمعتك تقوله قبل قبيل؟ قال ما قلت إلا شيئا قد سمعته من نبيهم عليه الصلاة والسلام. قال سيتي قلت ما تقول في هذه العطاء؟ قال خذه فإن فيه اليوم معونة، فإذا كان ثمنا لدينك فدعه. مالك حدثنا شيبان بن فروخ، مالا شيبان بن فروخ يبام حديث يتي حدثنا أبو الأشهب، أبو الأشهب يبام حديث حدثنا خليد الأسدي، خليد الأسدي يبام حديث أن حنف دغ أحنف بن قيس قال يتي كنت في نفر من قريش، na kasance cikin wasu jama'a Qurayshawa. Famarra Abu Dharr, sai Abu Dharr ya zo wucewa, wa huwa yaqulu, yana cewa bashir kanizina bi kayin Kai bishara ga masu taskace dukiyarsu da lalas. Ai an ga fahimci ma'anar kayyi ko? Me kayyu? Eh? Lalas, me lalas? A sa ƙarfe ya ja a riga mannawa ko a caka ko? Ko da ke na caka sunan shi mene? Yawa, sakiya ko? Wanda za a caka sunan shi sakiya, wanda ga riga ɗanawa shi kuma mene? Shine lalas kenan. Ya ce to Bashir kani zina bai kayyin fi zuhurihim, kai bishara ga masu tsarkace dukiya da wani lalas da za a yi a bayansu. Ya kharuju min junubin, aka yi zafin shi da tasirin su ya fito daga ɓangaren sashin jikinsu, nan ɓangaren dama ko hagu. Sai ce wa bi kayyin bin qibali akfahim, da kuma lalas za a yi ta ɓangaren ƙeya. Akfa jam'i na ƙafa, alƙafa shine ƙeya, za a manna masa a ƙeya. Ya kharju min jibahin, sai kuma tasirin ya fito a ina? A goshi. Sai ƙala, sai ce summa taraha, sai ya ja baya, faƙa da sai zauna. Ƙala, sai ce ƙultu, na ce man haza, waye wancan mutumin kuwa? Ƙalu, suka ce haza Abu Dhar, ai wannan malam Abu Dhar kenan. Ƙala, sai ce fa qultu, sai fa qumtu ilai, sai na tayi na je wajen shi. Fa qultu, na ce ma shay'un sami'tuka taqulu qubailu, wannan abu na ji ka kana faɗa kafin yanzu ɗin nan ma, qubailu, yanzu yanzu nan kenan. Ƙala, sai ce ma qultu illa shay'an sami'tuhu qad sami'tuhu min nabihim, ba wani abu da na faɗa face abin da na jiyo daga annabin su alaihi salatu wassalam. Kenan wannan magana da Abu Zar ke faɗa ba ijtihadin Abu Zar ba ne kenan. Ina fatan fahimta, ya ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suke taskace dukiya za a masu lalas, a buga a goshi, a buga a ina, kaza kaza. Amma kamar yadda na gabatar muku cewa to eh haka ne, hadisi ne daga manzon Allah, domin innahu ghairu muttahamin, Abu Zar abu tuhuma ba ne. To amma sauke nassin abu inda yake zuwa kan mu shine kuskuren da ya faru. Jama'a kun fahimci abu? Kun san wani abin daga cikin abin da yake haifar da karisa cikin al'ummar musulmi da yawa. Da yawa wani lokacin ɗaukar nassi a kai shi wurin da ba shi ba ya ga cin abin da ke cutar da musulmai. Ƙarar ga karatu an samo shi lafiyayyen karatu, amma sai a ɗora shi a ina? Akan wanda ba wannan ba, ba inda karatun yake ba. Yana kuma ci wannan abin. Yanzu me ya jawo mana matsalar Boko Haram a Najeriya? Wannan 'yan Boko Haram ai aya suke jawowa, hadisi suke jawowa, amma da ayar da hadisin akan waɗanda ake ɗorawa suke magana? Ba kan suke magana ba. Ka jawo mallami hakun bima anzalallahu wa man ka jawo su duka, kuma duk wanda ka zo kashe ba alƙali a ciki. Ina fatan fahimci wannan abin. In ko kuma wannan ka ba da umumin hukunci ne duk kowa sai kashe, kai ma in kawo ɗanka hukuncin da ba daidai ba, kai ma ka zama kafiri. Misali ɗanka ya zo ya ɓata maka rai sai ka mai hukunci wanda ba haka yake ba, ko tsakanin ƴaƴanka, kai ma za ka zama kafiri kenan. To kuma gashi salaf sun fassara ai ga yadda ke, sai a ɗauki karatun a ɗora shi ba inda ya dace ba. Shi sa da haka aka kafirta musulmai, aka zo kuma duk aka kakashe su. Ina fatan fahimta. Da dai irin wannan karatun ne kuma aka kawo zindiƙanci cikin addinin musulunci. Ga 'yan ɗariƙa nan, muna ganin zindiƙancin da ake a cikin addinin ɗariƙa. Sai a ɗauki wata aya kuma a ce inna auliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna. Wai yanzu yana da cewa ba sai mutum ya sallah ba ma, ba sai ya azumi ba. Wani ma sai ce ya halasta ya sha giya, ko me zai yi? Ya zina a wajen shi ya halasta, kuma ya jawo aya ya ce wannan aya take karantar da wannan karatu ɗin. Da haka muke ƙayyade da'awar mu ta salafiya cewa a'a, ba fa alkitabu wa sunna kawai ake magana ba, amma sai an ƙayyade da fahimtar salafus salih, fahimtar magabata ta gari, ya suka fahimta, ya suka fassara. Jama'a kun fahimci wannan abu? Ya suka mene? Ya suka fahimta, ya suka fassara, haka ne karatun yake. Ana ban labarin wani ya je yana karatu, Da ya karanta a cikin karatu an ce anil zakari mene shatani wal unsa shatun, cewa idan mutum ya zo yin suna namiji za a yanka mai shatani, mai shatun akuya ko? To shatani akuyi guda biyu ko ba haka ba? Sai ya ce to ya gane duk yadda ake ma kuskure ake yi, ashe akuya annabi ya ce a yanka. Da haka yanka rago ka yi laifi. Ina ba da kuma jona abu, in ka yanka rago ka yi laifi saboda an ce shatu. To kun ga kuskuren da ke faruwa kenan. Yanzu gashi ya ɗauko hadisi, ya ɗauko gare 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 gare, ya zo kuma ya kama kafa wani saboda mene? Bai kalli yaya malamai suka fassara karatun ba. Ba kai da ɗan autan malamai ba, wahayi ake maka ba. Dole kana buƙatar sun girme ka a karatun, ka wasa'a. Shi sa nakan ba matasa shawara, matasan malamai da wanda suke karatu a yanzu, shine idan ka gano mas'ala kakka saurin fasa cikin jama'a. In ka fahimci wani abu, ka bi abu a hankali tukuna, ka bari ka nuna ilimi tukuna, sannan ka tinkaru waɗanda suka san sun ɗara ka akan abun. To amma wani matsala, wani ko zai zo tambaye ka, malam, mas'ala kaza da kaza kaza, kawai abin da yake so ka bai amsa shine abin da zai dace da abin da ya fahimta. Kana ba shi saɓanin wannan zai ce to amma sai fara kawo maka tawilai tawilai da dole wai kai ma ka dawo ka goyi bayan nashi karatun. To yanzu shi bawan Allah mai shata ne, in ban da abin shi manzan Allah da aka ce ya yanka wa Hassan da Hussein rago, aka ce fa akarana akarana miƙatan ƙaho murɗa murɗa. Ina fatan fahimta. To ashe kaga ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan magabatan da bayanansu suke iya taimaka fa a fahimci addinin musuluncin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Kai da kanka baka da ahaliya na istiqlali da abin nan. Kuma galiban wanda su zo da irin wannan matsalolin za ka samu malaman da duniya ta da su a malamai, za ka samu cewa ba su yadda da wannan ra'ayin ba. Hasali duka suna kan saɓanin wannan abin da shi wani fahimta. Shi kuma ga ɗan cikurcici a cikin ilimi, amma kuma ya dage cewa duk su kuskure suke, shi ne ke akan daidai. Ba hauka a cikin wannan lamarin? Eh, a wannan zamanin muna irin su Malam Nasiruddin Albani, Malam Abdulaziz bin Baz, Malam Muhammad Ibn Salih Uthaymin, muna da Fauzan Fauzan, muna da Abdul Muhsin Badar, muna da irin su Shanqiti, muna da Sheikh Ibrahim Ali Sheikh da Sheikh Muhammad Wane Ali Sheikh. Ga shaka-shakai na manya-manya a duniya, a ce gaba ɗaya waɗannan su ba su banci karatu ba sai kai. Ya kamata ka kanka faɗa. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yaro ne ya ɗebi adashi ₦15,000. Ina fatan fahimta, sai yana cewa ni fa mai kuɗi ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai Dangote ce nawa ne kuɗin, aka ce 15,000, sai ai dariya. Ce to ana ba kuɗi ba ne. Ina fatan fahimta. Sai ka ce atta fa Dangote fahimci kai fa mai kuɗi ne fa, za ka ja da shi. Ka san mahaukaci kenan, sai a ce ku bashi miliyan 10 duk sai ya ruɗe kuma. Allah shi kiyaye. Wato abin yana buƙatar Allah sa kuna fahimta abin da ke so ku gane a cikin lamarin nan. Ya ga cin abin da ke ja mana masifu shine irin wani abun wani ya je ya dage ɓantaro ta fahimta kawai dan ya kanta abin a hagungunce bai fahimce shi ba, sai ya zo kai sai ce mene ai wannan shine suna, kuma duk wanda bai fahimci wannan abin ba wallahi wai sai ga kafarta mutane zai. A nan ƙasar muka samu 'yan Darussalam a irin wannan ƙasar, wai su sun ware sunan ƙasar su Darussalam. In ka fito ciki ka fito gidan musulunci, in za ka koma sai kai sabon musulunci sai ka shiga ka zauna. A wannan ƙasar aka samu wannan abin. In ka samu menene wai hijira aka yi. In ka kawo karatun sai ka ji malam sai to ai wannan karatun duka ba haka yake nufi ba, amma su dage a kai. Manzon Allah ya zauna a yanayin in banda aka auri mu aka kori manzon Allah daga Madina, manzon Allah Makka, manzon Allah zai bar Makka ne? Ba zai bar Makka ba. Matuƙar ana iya addini, ana barin ka kai addini, ka kwatanta addininka, to ma suka ce ba magana hijira kenan.
Ina fata kun fahimci wannan abu. To a kula dai ƙwarai da gaske. Ina fata Allah sa mu dace. To wannan abin da Abu Dharr ya fahimta kenan a cikin wannan lamari ko? Sai yake cewa ina ne ma? A mata qulu ko? A sai yake cewa illa shay'an sami'i qad sami'tuhu min nabiyyin alaihi salatu wassalam. To kuma wannan ka gano mana yadda ake ma'amalantar irin su waɗannan su Abu Dharr. Wanda suka fahimci wani karatu, yanzu Abu Dharr ka kaɗa kanka da shi domin karan shi ya kai ya tsaya tsayin daka akan abun. Sannan yana riƙe da karatun ne imma mansukh, ina fatan fahimta, imma nashi karatun mujmalun ne mubayyanun bi nususin ukhra. Ina fatan kun fahimci wannan abun akan abun abu da ke kenan. Amma kai yanzu sai ka samu malamai sun ta maka jawabi, sun ta sharhi kenan. Sannan idan mutum yana kan wata fahimta take kan kuskure, malamai ba shiru suke ba, fitowa suke su bayani. Dan ba su kyala Abu Zar akan haka ba, suna mai sharhi da bayani har aka samu rashin jituwa da fahimta akan shi da Sayyidina Muawiya. Muawiya kira ya rubuta takarda cewa ga Abu Zar ya hana sakata a ƙasar Sham. Usman ya ce ya dawo Madina, ya dawo Madina. A Madinan ma ba a zauna lafiya da shi ba. Usman ya ce to ala gabata malam, in ba damuwa ka koma rabi za a yi maka gida can ka zauna ka ce ya fi mun sauƙi, amma dai ni kam ina nan komai kyasse ne magana. Shine ya koma Rabaza. Allah samu dace. Dogon tarihi ne, watan za mu tarihin sa insha Allah ta'ala me mai kyakkyawar fahimta. To sai yake cewa qala qultu, ce ma taqulu fi hadha al-ata. Sai dan ce da Abu Dharr, me zaka faɗa game da kyautar da sarakuna ke badawa? Domin a wannan lokacin da ake wannan tataɓurza da Abu Dharr, suwaye sarakunan lokacin? Abubakar, Umar, Uthman. Domin ya rasu a zamanin sai na Usman ne a shekara ta 50, 32 in ba na manta ba. A zamanin sai na Usman ya rasu. To a lokacin kyauta da Abubakar ke bayarwa, an samu kuɗin gwamnati a ɗiba a barbaza cikin jama'a, da kuɗin da Umar ya ringa samuwa yana ba mutane, da wanda Usman ke badawa, dukiya ba da ita ake ga masu ita a zamanin waɗannan sarakuna ɗin. Kamar da muka sha faɗa ba sau ɗaya a wajen nan ba, har yau mutanen duniya ba su ga haƙiƙanin alkhairin shari'ar musulunci ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Domin menene? Abin da mutane suka tashi, sun tashi a wannan azzalimi jahilin tsarin mulki ɗin shine demokuraɗiyya. A kan suka tashi. Ita ko demokuraɗiyya ginanna aba ce akan zalunci da ƙarya da yaudara. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ba ga wani alkhairin ba. Shugabanni sun hau na hau bar kuma ba kawo ba sai kana da kuɗi. To kai mahaukacin ina ne za ka sa jarin ka kashe naira biliyan 5 kana neman gwamna, ka zama gwamna? A dole za ka fidda kuɗinka ko? In kuma ka fitar, dole ka fidda na kamfen ɗin sabon zaɓe. Ko ba ka ake yi ba? To ba su ga wannan ba. Amma a zamanin sai na Usman, musulmi na gida dukiya ke bin shi, cewa na a kwankwasa ma gida, to ga dala miliyan 1 na karaban ya fito. Sai ka ce ai ban cinye na wancan wata ma, ce to je ka san da aka yi da shi dai, gashi dan naka ya zo. Wani aje e fito gashi ga setin shaddoji nan khalifa ce a kawo maka na mene? To ai ba ɗinki wancan ma ce gashi dai kai ka san da aka yi da su. Wani e kaza, sai ga list, Umar list yake da shi. Da yake shi zaban sai na Usman, Umar Abubakar yana daidaita musulmi ne gaba ɗaya. In aka samu naira miliyan 100 za a raba musulmi 100, kowa miliyan 1 zai samu. Amma a zamanin sai na Umar fa, idan aka samu naira miliyan 100 za a raba mutum miliyan 1. Me za a yi? Sai ce a bincika su waye je ya hijira sau biyu, waye je Badar, ya je Uhud, ya je Ahzab, ya je Hunaini, waye kaza, waye kaza. Gwargwadon wa'annan kazar-kazar ɗin da kai a musulunci, sai Umar ya ware kwaka, ya warware, ya warware, warware. Sai ce wanda ya je Badar kaza kaza miliyan 8, wanda ya je kaza kaza, wanda ya je Bai'atul Ridwan kaza, wanda kuma shi a Hajjatul Wada aka haɗu da shi nashi 500,000. Ina kai tashi ka zauna ba a hadisi haka kaji ko? Yawwa, kun fahimci abin nan ko? To haka shi na sheki. To list ake da shi, gida gida ake bin mutane. Amma ka duba wannan azzalumin mulkin yadda aka bar mutane da yunwa da wahalhalu. Ka shiga cikin unguwanni ka je ka ga yanzu, banda ma mu lardin Zazzau, Allah saka masu kuɗi a garin nan, Allah saka masu gidaje a garin da masu bohol, suna fidda bohol bohol ana tutturawa ƙofar gidaje mutane na ɗiba. Da wacce wahala mutane musulmi ya shiga cikin a ƙasar nan. An ce gwamna wai ya ce ya kashe naira biliyan 100 a kan ruwan Zaria. To mu ga aikin biliyan 100 ba. Ina aka kai biliyan 100 a kan ruwan Kaduna State? Biliyan 100 da yan kai fa. Gyara kawai. Hawa jama'a, biliyan 100. Abin da Allah ya kamata a ringa abin nan, a ringa bayanin da hankali ma zai ɗauka. A yana ganin biliyan 100 za ta sake waɗannan water board da na Kaduna da na Zaria da na Kafancan, za a yi sababbi da biliyan 100 ɗin nan, kuma na zamani. Amma fa wai gyare-gyare ne kawai aka yi wannan abin. Ina fatan fahimta. To an samu ɗan ruwa na ɗan ɓullowa waɗansu, amma ga ɗan wurare da yau a ce an kawo an to an ɗan samu wannan, amma tsakanin da Allah akwai gyara. Amma in an yi daidai za a gani, in kuma ai ba daidai ba za a mutu. Wallahi za a mutu, za a je a kwashi lissafi. Wannan tsofi da ke yawo suna layin ruwa, da 'yan mata da yara ake layin ruwa, za ku yi bayani. Ku kuna can kuna son na gora, kuna shan na gora, kuna shan kaza, kuna ta morewa, kuna fantama a cikin kuɗaɗen dukiyar mutane. Ba mai iya gaya muku, saboda ana jin tsoron za ku yanke arziki, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ruwa ya gaga ɗan Najeriya, ruwa ko ina ga mu nan da ruwa, ga dam dam Allah ya azurta mu da shi, ga ruwan sama Allah ya mana a Najeriya, ruwa ya ta kwarara. Ga inda ka haƙa ga ruwa na a ce ruwa yana nema gagar mutane, ruwan da sun ga sha su yi sallah, su yi alwala, su yi sallah. Kai ko musulmi ne? Ina fata mun fahimci wannan abu. A zamanin sai na zamanin sabai malam rami ne Umar ya gani ce amma a cikin shi a gyara. Ka ce khalifa ai ba ya ce a kai mai hankalin ka ƙetare, in dabba ta zo bata sani za ta taka, ban san abin zan cewa Allah ran kiyama ba. Dan dabba Umar yana kallon haƙƙi ba na mutane ba, har na dabbobi ana kallo. Allah samu dace. To kun ga shine sai Abu Dhar ke cewa ba qultu ne ce ma taqulu fi hadha al-ata, me zaka ce game da wannan kyauta da sarakunan mu ke ba mu? Ya halasta mu amsa ko bai halasta mu amsa ba? Kun ga a wancan hadisin wacce ruwaya sai ce mene? Malaka wali quraishin la ta'tarihim, me yasa baka zuwa wajen yanka quraishawa kana roƙon su abubuwa? Anan kuma sai tambaya to me ya ce mashi, sai ba shi amsa cewa mene? Ya ce mene? Ba zan tambaye su na ba na duniya ba, ba zan tambaye su na addini. Kaga bai ba shi amsa ba. Ko ban da ko shine sai ce to bari dai, wai to me hukuncin kuɗin da ake badawa? Ni ban fahimci amsa ka ba tukuna ya Abu Dharr. Shine Abu Dharr da yake kuma ina gane malami ne, ba dan hamasa ba ne, dan son zuciya. Wani sai ce duk karɓi da su, duk zai yi musu condemn. Sai ce a'a. Ya ce kala ce khudhu, idan aka ɗauko aka baka amsa halas ne. Sai ya ce fa inna fihi al-yawma ma'una, a yau da ake ba da wannan kuɗin, in Abubakar ya ɗauka ya baka, in Umar ya ɗauka ya baka, in Usman ya ɗauka ya baka, in gwamnati sun ɗauka sun baka, ma'una taimako ne a rayuwa. Ka samu dama in baka da bayi ka siya, in baka da gida ka siya, in baka da ka siya, in baka da baka je aikin hajji ba ka je, in umara ce ma baka je ba ka je. Shine fa in ma'una taimako ne a yau. Da haka in an baka ka amsa, kamar da manzon Allah ga sai na Umar dan Khattab Allah ƙara masa yadda, idan wannan dukiya ta zo ba roƙa kai ba, ba su turogulin kai kai nan kai nan sai an baka ba, annabi ce ka amsa.
Kun fahimta? Saboda a wancan lokacin duk wanda zai ɗauka ya baka yana neman yarda Allah ne. Idan gwamnati ce tana neman ta fita a wajen Ubangiji ne, kun kan tana Bukhari da a Sahih Bukhari makaranta hadisin Hakim bin Hizam, hadisin Hakim bin Hizam zuwa ya ce ya Rasulullahi a bani kuɗi. Annabi ya mene? Ya ɗauka ya bashi. Annabi ya ƙara so uku, annabi ya ce kai Hakim bin Hizam, ka sani dukiyar nan mutumin da ke da ƙarfi bai da haƙƙi a kanta, mutumin kaza da kaza. Sai ce a ya Rasulullah ba zan sake tambaye wani abu a wajen wani ko a duniyar nan. Da haka sai na Umar, sai na Abubakar, in aka samu kuɗi ba Hakimi, sai Hakimi ce ina ai na wa Allah ba alƙawari ba zan ansa ba. Lokacin Umar ma aka zo aka sai ce ba zan amsa ba. Umar me yake cewa? Umar sai ya tara mutane ko sai ce jama'a ku zama shaidu in mun je wajen Ubangiji. Kai wa radiyallahu an Umar bin Khattab ya ce jama'a ga kunan ku ne shaida in mun je wajen Ubangiji ga haƙƙin Hakimu na bashi ya ƙi amsa, kada mu je kai ni ƙara wajen Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ya ku shugabanni, ba ku tsoron da Allah yanda talaka za su kai ku ƙara wajen Ubangiji akan haƙoƙinsu. Ina fatan fahimta cewa ku tambaye shi gashi nan dai na bashi ya ƙi amsa. Haka ai kowa ya sani, duk gari ba an san Hakima an bashi ya ƙi amsa, amma dai yanzu Umar ya ƙara so kafa shaida ne don an je lahira dai samu ya kuɓuta. To duk a wani lokacin duk wanda ya baka kuɗi da sarakuna da masu kuɗi ana ba da ne don neman mene? A sauke nauyi, a samu fita wajen Ubangiji. Amma Abu Zar sai mazo ta aƙibi ke cewa fa idza kana thamanan lidinika fada'ahu. Idan ya zama wannan kuɗin ka fahimci an sai addininka da su ne, Abu zai ce to kaka amsa. Kuɗi ne za a baka saboda cin hanci don ka danne gaskiya, ko don ka fasa faɗin gaskiya, ko don ka fasa wani abu na addini, ko don wani abu haka wanda za a yi wasa da addinin, ko dai a hana ka aikata ko hana ka faɗa. To ya ce ka bar shi ka amsa. Wannan shine sirrin da yasa ka ga wasu cikin malamanmu ba sa ansa dukiyar masu kuɗi. Kai tun kafin su magabatanmu akan samu waɗanda ba sa ansan dukiyar sarakuna. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba sa ansan mene? Dukiyar sarakuna. Kuma duk malamin da yake nacewa fadar sarakuna da 'yan siyasa sai an fitine shi a cikin addininsa. Man ata baba sultani tutina, duk mai yawan zuwa ƙofar sarakuna yana zuwa na zuwa sai an jarabce shi, yana ji yana gani zai rashin za a rashin gaskiya, ba zai cewa dan me za a yi ba. In ba ya sa ba sai ya yi justify ɗin wani rashin gaskiyar ko da da shirin shi ne. Yana zaune an yi magana an yi kaza an yi kaza, sai dai ya murmushi ya ɗan motsa ya gyara babbar riga ya abin nan shi kenan. In aka ta sai ya ce ai a gaban malam ma aka yi kaza. Me ma'ana wannan? Ma'ana daidai tunda a gaban shi aka bai hana ba, bai ce ba kyau, shi kuma bai sai ce babu kyau ba tunda ba an bashi kaza, an bashi kaza, ya roki kaza, an mai kaza, an mai kaza, ba dama ya faɗa. To Abu Zar ke cewa idan dukiya an baka saboda a sai addinin ka ne faɗa ka batta kaka amsa. Haka su Malam Albani a lokacin nan suna ji suna gani, ba ba sa son kuɗi ba, amma za a ba su ta dukiya ba su amsa ba. Cikin 'yan siyasa da yawa akwai lokacin da aka ba Malam Albani kujera guda biyar kamar da ke ba mu labari na aikin hajji. Aka ba shi kujeru guda na, ya ce a shi ai ya sha zuwa aikin hajji, a samu dai wasu malamai a zaure da su bayan Allah, ko umara ba taɓa zuwa, ko jirgi ba taɓa gani ba, a babba su sa tafi. Sai aka ce ta ai malam wallahi wannan ai kai aka ce a kawowa. Sai to ni na je a samu wanda suke buƙata, ni ban da buƙata. To malam tun da haka ne gashi kai ka amsa ka raba. To kun ka ba da ba ta yi ba, dan me sai shi malam? Ina fatan fahimta. Haka aka da Malam Musa Sahabi lokacin wani gwamna can baya, aka ce za a gaba malamai ko 20,000 20,000 ne a lokacin za a gaba malamai. Sai Malam Musa Sahabi da aka zo mai sai ya ce a shi yanzu bai da buƙatar wani 20,000 ɗin, To amma ga wani malamin mu na nan, Malam Umar, in ba na manta su, Malam Umar a layin Kalgo yake. Yace shi wannan yana buƙata a kai mashi. Sai aka ce a to wai shi sunan shi ne aka sa shi ake so ya ansa. Shi to shi bai da buƙata, amma wancan yana buƙata, ku kai mai mana. Ina fatan fa dan Allah in taimakon za a yi da gaske, wancan da yake zama tun safe yana karantar da mutane, duk mun karatun fiqh a wajen shi dan luga, ko ba haka ba? Ba shi kamata a kaiwa ba? A sai Malam Musa da ke kaza kaza yana jarin shi yana kasuwa. To kaga shi kenan an zo a sai addini, Malam Musa ne ya sayarwa a lokacin kenan. To shine abin da ke cewa idan kuɗin kaga cewa yanzu wannan ba duk wanda ya ba da kuɗi ne zai zama mai ne ba na siyan addini. Da haka kai ne yanzu za ka auna ka ga me purpose ɗin wannan abin, kuma kai in an baka me irin abin da yake ja maka, kana ya faɗa masu gaskiya in an baka ɗin baka iya to rabu da su da kayansu. A an baka ne ka fanci a kyautatawa ne da zamantakewa ko abota ko wani abu, to shikenan ka yi amsa. Amma in dai ka san zai hana ka addini ko za ku addini, wallahi bai halarta ka amsa ba. Dan addinin ka ya fi maka addinin ra'asul mali fasam bihi. Allah samu dace. To shine ƙarshen wannan hadisi namu da mala ya kawo na Abu Zarri Al-Ghifari, wanda muhallin shar'a cikinsa shine mun ji bayan cewa yana so bayani akan kanzu ne, kuma mun ji bayanin menene ake cewa da shi alkanzu. Sannan wannan hadisin na Abu Dharr da makaranta yana ƙara kantar da mene, wato ita shi abin da ka fahimta na gaskiya in dai tsakaninka da Allah ne, Allah bai kama ka da wani abun. Sannan kuma ba ka yin shiru saboda duka an ƙi da karatunka. Allah sa kun fahimta, idan har ka fahimci kaza gaskiya ne daidai da bisa haske na ilimi, to wallahi bai halarsa kai shiru ba ka ƙi faɗa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki an samu da wasu malamai a Najeriya, kamar Malam Jafar, Malam Abubakar Gumi, Malam Albani, da na baya bayan shine Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji kanshi da rahama, Allah gafarta masa. Wannan kam masu kushen kushen masu kushe da zagi masu zagi da hantarar masu hantara da a mazaya a ƙyale su su kaɗai a fili, wannan duk bai taɓa bai hana su sun yi abin da ya kamata. To haka kun ga Abu Zari ƙarshe fa sai da ya koma wani ƙauye fa ya zauna can wajen, ba wanda suka yarda da shi. To amma fa tun da ya ji wannan hadisi daga manzo Allah kuma ga yadda fahimce shi, sai ya bayani. Za mu zo mu ji tarihinsa goben Allah kai mu. Haka yake bi, akwai masail da yawa na Abu Zar ka saba da sabai, amma bai taɓa canzawa ba. To kuma sai fahimci wani abun, su kuma sahabbai fa tsakanin da Abu Zar kuma ba mummunan fahimta ba ce, kuma kyakkyawar fahimta ce tsakaninsu da shi, saboda sun san ijtihadin da yake yi. Allah dai sa mu dace. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mu gobe. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.